A faɗi tashin da yake yi na ganin al'ummomi daga sassa daban-daban a faɗin jihar nan sun amfana da hasken wutar lantarki, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu, ya gabatar da transformer mai nauyin 500 kVA ga mazauna Daza, Rawayya da Sabon Gida a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Sauran al'ummomin da suka ci gajiyar karamcin ɗan majalisar sun haɗa da Bayan Falala Hotel da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Da yake ƙaddamar da rabon kayayyakin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, ya yaba da muhimmin ƙoƙarin ɗan majalisar tare da bayyana shi a matsayin abin koyi ga duk ɗan siyasa a jihar nan. Ɗan Fulani, wanda ya samu wakilcin sakataren jam'iyyar Ibrahim Umar Ɗan Galadima, ya bayyana ɗan majalisar na tarayya a matsayin abin alfahari ga jam'iyyar APC a jihar nan, tare da bara tabbacin ci gaba da bada goyon baya da haɗin kai a cikin dukkanin shirarruwansa.
Muna alfahari da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma bisa ga girmamawa da yake yi wa jam'iyyar APC. Ya zama wajibi mu girmama shi kuma mutunta shi yadda yake mutunta al'umma na jam'iyyar APC na wannan jiha ta Zamfara. Sanin kowa ne cewa duk inda aka nemi buƙata ga Zanna, ala haƙiƙa zai yi bakin gwargwado. Don haka ba mu da bakuna sai dai godiya.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Kabiru Lawali Ɗankulu, tare da sauran wasu jigajigai da suka shaidi rabon kayayyakin, sun bayyana jin daɗin su bisa ga irin gagarumar gudunmuwar da ɗan majalisar yake bayarwa, ba wai ga al'ummar mazaɓarsa ba kawai, har ma da sauran ɗaukacin al'umma a faɗin jihar nan. Daga cikin al'ummomin da suka amfana da tallafin sun yi godiya matuƙa ga ɗan majalisar bisa wannan karamci, tare da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da bashi nasara a cikin dukkan lamuransa.
Ina kuma taya ka murna, ina taya mutanen Rawaya gaba ki ɗaya murna. Muna godiya. A madadin Zanna, ina farin cikin gabatar maka da wannan certificate na wannan transformer. Ubangiji Allah ya
Yadda ya share mana wannan hawaye, muna fatan shi kuma duk inda yake da buƙata, Allah ya yaye mishi duk matsala da za ta shiga tsakanin shi da samun wannan biyan buƙata ta alkhairi duniya da lahira. Mu kuma da aka ba wannan tallafi, Allah ya sa ya zama mana sila arziki a cikin unguwanninmu.
Taron da ya samu halartar magoya bayan jam'iyyar APC daga sassa daban-daban a faɗin jihar nan. Bello Sani Maradun, labarun NTA.